Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurari, Awwal Ahmad yau ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Vladimir Putin ya nemi afuwar shugaban Azerbaijan kan hatsarin jirgin saman ƙasar da ake zargin Rasha ce ta harboshi. Ƙasar Lebanon ta taso ƙiyar wasu jami'ai da sojojin hamɓararriyar gwamnatin Assad wato da suka tsere zuwa cikin ƙasar. A Najeriya, gobara ta yi mummunan barna a jihar Nasarawa inda ta janyo hasarar miliyoyin naira.
Domin gaskiya ga baki ɗaya rabin kasuwan nan complete komai yayi condemn ga baki ɗaya rabin ta. Ana tunanin gaskiya wanda suke asibiti za su kai sama da mutum 20 haka.
To ko me ke kawo ciwon ƙasuwa?
Ƙazuwa ciwo ne wanda yake kuma ana samun shi ne daga wani ɗan ƙaramin ƙwaro. Shi wannan ƙaramin ƙwaron yakan shige ne ya yi rami a cikin fata ta mutum.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. To amma da farko zan fara da labaran duniya. Vladimir Putin ya nemi afuwar shugaban Azerbaijan kan hatsarin jirgin saman ƙasar wanda ya bayyana mummunan al'amari a sararin samaniyar Rasha. Mr. Putin ya ƙi amincewa da cewa akwai haƙƙin Rasha, amma ya ce a lokacin da jirgin ke ƙoƙarin sauka a Grozny ranar Laraba, Rasha na ƙoƙarin kakkaɓo hare-haren sama ne na Ukraine. An ta dai kirarin cewa Rasha ce ta harbo jirgin na fasinja bisa kuskure, wanda ya hatsari a Kazakhstan tare da kashe mutum 38. Ƙasar Lebanon ta kori mutane kusan 70 da suka hada da jami'ai da sojoji da take zargin sun tsero ne daga makwabciyarta Siriya. Sabbin hukumomin Damascus na gudanar da aikin da suka kira na kakkaɓe gwamnatin Assad.
The soldiers are reported to have been found in a truck in northern Lebanon.
Wakilin BBC ya ce an ba da rahoton ganin sojoji da dama cikin wata buɗaɗɗiyar mota a Lebanon waɗanda kuma aka ta saƙe su zuwa Siriya. Rahotanni sun ce manyan jami'an Siriya da waɗanda ke kusa da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad sun tsere zuwa Lebanon bayan hamɓarar da gwamnatin Assad a farkon wannan watan. Isra'ila ta zargi shugaban wani babban asibiti a arewacin Gaza a matsayin mamban Hamas. Ta ce Dr. Hassan Abu Safiya tana tsare da shi yana amsa tambayoyi. A wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta samu makamai tare da kama ɗaruruwan mayaƙan Hamas a farmakin da ta kai a asibitin na Kamal Adwan.
Gaza's deputy health minister told the BBC that around 100 of the
Wakilin BBC ya ce mataimakin ministan lafiya na Gaza ya shirya BBC cewa jami'an asibiti kusan 100 aka yi wa tambayoyi cikin yanayi mara kyau. Hukumar lafiya ta duniya ta ce asibitin yanzu ya zama kufai kuma an tarwatsa shi. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Kafafin yada labarai na Somalia sun rawaito cewa an kama jami'ai da dama kan hana mayaka kai harin da ya kashe sojojin ƙasar bakwai. A ranar Alhamis ne aka yi wa wata motar soja kwanton ɓauna a yankin kudu maso tsakiyar Somalia inda ake samun karuwar rikici tsakanin ƙabilun yankin. Rundunar sojin ƙasar ta ce tana farautar waɗanda suka kai harin. A tsawon shekaru 2 rundunar sojin Somaliya na aiki ne da mayaka masu ɗauke da makamai domin ƙwato yankunan da ƙungiyar Al-Shabab ta ƙwace. Editan wata jaridar ƙasar Jamus ya yi murabus bayan jaridar ta wallafa wata makala ta attajiran Amurka Elon Musk game da jam'iyyar masu tsananin kishin ƙasa ta AfD. A cikin bayanansa, Mr. Musk ya ce ita ce jam'iyyar kawai da za ta iya ceton ƙasar tare da nanata cewa ba ta masu tsatsauran ra'ayi ba ne. Bace. Manufofin jam'iyyar dai sun hada da kyamar baƙi da neman ƙarfafa alaƙa da Rasha tare da buƙatar Jamus ta fice daga Tarayyar Turai. Mr. Musk dai ya kare matakinsa na tsoma baki a siyasar Jamus inda ya ce saboda kasuwancinsa a ƙasar, duk da cewa shi ɗan Amurka ne amma haihuwar Afirka ta Kudu. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu bari mu soma rahotannin daga Najeriya inda a ƙasar yanzu haka ana can ana kawar da tarkacen da suka ƙone tare da tantance irin asarar da aka yi a kasuwar Masaka da ke yankin ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa bayan wata gobara da ta tashi da dare a jiya Inda ta cinye kusan rabin kasuwar. Kwamar Abdulkadir Sagir Muktar Dambatta yana ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da wannan gobara ta taɓa wuraren sana'a su a kasuwar ta Masaka. Ga kuma ƙarin bayanin da yi kan lamarin a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
So yanzu dai cikin ikon Allah ga shi nan dai mutane suna ta jimami da kuma ebe sauran kayayyakinsu da suka ƙone, wanda yanzu haka ga rumfuna nan na shaguna daga baki ɗaya 'yan gwangwan sun zo suna ta aunawa suna ta siya, domin gaskiya ga baki ɗaya rabin kasuwar nan complete komai ya yi condom sakamakon gobarar da ta faru jiya da daddare.
To wace irin asara aka tafka?
An rasa rayukan mutum biyu yanzu haka, banda wanda kuma suke asibiti.
Kamar mutum nawa ke asibiti?
Ana tunanin gaskiya wanda suke asibiti za su kai sama da mutum 20 haka, domin mutanen da suke kasuwa suna da yawa inda ibtila'in ya faɗa musu.
Ta fuskar dukiyoyi fa?
Gaskiya abin da aka rasa ana kiyasin an rasa sama da naira biliyan 1.5. Wannan ma hasashe ne, domin har yanzu ba a gama tabbatarwa ba, domin kowa ya zo ana lissafin, domin a shago ɗaya ma za a iya samun naira miliyan 50 wanda komai ya ƙone ba abin da ɗaya da aka ɗauka daga cikin shagon.
To ya wannan al'amari ya shafe ka kai kanka a matsayinka na ɗaya daga cikin 'yan kasuwar?
Gaskiya wannan ibtila'i da ya faru ni kaina na samu kusan asara sama da naira 100,000 da wani abu, domin mu ƙananan 'yan kasuwa ne a cikin wajen nan, domin mu ne wanda muke da tebura haka, wanda ƙananan 'yan tebura. Ni kaina na yi asara sama da 100,000. Cikin ikon Ubangiji jiya zan yi sayayya, Allah ya sa ban yi ba, na ce in bari sai yau. To sauran kayan da suka rage, to wannan ibtila'i ya haɗa da su. Mun karɓi wannan kaddara hannu biyu, muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu damar da za mu sake mai abin da muka yi asara.
To me ya haddasa ita wannan gobara?
To Allahu ya alamu, gaskiya ba wanda zai ce ma ga abin da ya haddasa wannan gobara, domin misalin ƙarfe 10 na dare kawai aka hango wuta ta fara kamawa daga ɓangaren 'yan katako. Daga nan yayin da mutane suka fara fitowa ana dubawa a ga me ya faru, aka ga wuta ce ta tashi. Kankace me ana duba aka sai aka ga yankin ɓangaren 'yan albasa nan ma ya fara tashi. Daga nan kuma sannan sai aka ga 'yan kaji shi ma ya fara. Gabaki ɗaya dai kasuwa ta cycling, gabaki ɗaya wuta ta ko'ina tana ci, babu wanda zai ce dai ga asalin abin da ya haddasa wannan wuta.
Comrade Abdulkadir Sagir Muktar Ɗanbatta kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwar Masaka da ke yankin Karu ta jihar Nasarawa a Najeriya. Ta yanzu sai filin amsoshin takardunku tare da Rabi'atu Kabirunka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu yaye labulen shirin ne na wannan makon da tambayar Mamman Sani Dauda daga jamhuriyar Nijar, inda ya nemi ƙarin bayani kan sharuɗan da ƙasa za ta cika kafin FIFA ta amince ta ɗauki nauyin gasar cin kofin duniya. Abokin aiki na Buhari Muhammad ya tuntuɓi Ibrahim Umar Fage, mai horar da alƙalan wasa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA. Ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To wajibi ne sai wannan ƙasa an tabbata akwai cikakken security. Security na cikin ƙasar da kuma su kansu baƙi da za su zo, a tabbatar in sun zo za su samu wannan security ɗin ba matsala. Sannan na biyu, dole ne a samu filin sauka da tashi na jirage saboda baƙi da za su dinga zirga-zirga a wannan ƙasar. Sannan mazauni wato hotel, dole ne makwanci ya zama mai ingantacce wanda ya daidai da wanda wannan baƙin za su zo, daga masu bugawa har da masu kallo. Sannan a ƙarshe dole a tabbata akwai wajen yin wasan, wato shine filin wasa, stadium. To wannan stadium ɗin dole a tabbatar sun cika sharaɗin da ya cancanci a buga irin wannan gasa da shi. To wannan sharaɗin kuwa ya dangana da fili da benaye wajen zama da kuma mashiga da mafita ta wannan fili da ɗakin canji na 'yan wasa da ɗakin canji na alƙalan wasa da wajen 'yan jarida da dai sauransu gaba ɗaya.
Idan ƙasa tana son ta samu wannan dama ta karɓar baƙuncin kofin duniya, waɗanne matakai za ta bi?
Duk ƙasar da take so gaskiya tana turawa ne lokacin da aka zo aka yi final na wannan gasa a kowace ƙasa aka yi, to kowace ƙasa za ta tura ƙoƙon bararta, wato wasiƙa a rubuce cewa tana so za ta yi hosting. To a wannan rubutawar za a je a yi zaɓe. Su shugabannin board members, wato shugabannin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta FIFA, su za su zauna su yi zaɓe a tsakaninsu. Ƙasar da ta ci Membobi da yawa suka zaɓe ta, to ita ce za a ba wannan dama ta ɗauki nauyin gudanar da wannan gasar.
Ibrahim Umar Fage kenan, mai horar da alƙalan wasa na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA. Sai tambaya ta gaba wadda ta fito daga Alamin Kabir Bayande, wanda ya ce yana son masana su mashi ƙarin bayani kan cutar ƙazuwa. Dr. Nafisatu Abdullahi, ƙwararriyar likita kan cutukan da suka shafi fata da ke asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina, ta yi min ƙarin bayani.
Shi ciwon ƙazuwa ciwo ne wanda yake a fata yake, wanda yake kuma ana samun shi ne daga wani ɗan ƙaramin ƙwaro. Shi wannan ƙaramin ƙwaron yakan shige ne ya yi rami a cikin fata ta mutum. A yawanci yakan yi ramukan nan a fata ta hannu, ta ciki ko kuma ta wuraren gaɓoɓin mutum. Wanda yake a wuraren ne mutum zai fara lura da cewa yana samun ƙuraje kuma yana jin ƙaiƙayi.
To Dakta, me ke kawo cutar ƙazuwa?
Shi wannan ƙwayar cutar yawanci akan same shi ne ta hanyar haɗa kayan sawa ko kuma ta hanyar ajiye kayan sawa wuri ɗaya ko ta hanyar kwanciya wuri ɗaya ko kuma ta ma'amala. Idan mutum yana da shi wannan ƙwayar cutar, ya ɗauki kayan shi, ya tuɓe kayan shi misali, ya aje su a wani kamar a ce wurin wanki, ko kuma ya sa ya rataya su a jikin wardrobe haka, shi kuma wani wanda yake baya da shi ma ya zo ya ɗauka ya rataya, wannan ƙwayar cutar ta ƙazuwa tana iya yawo ta koma cikin kayan wanda baya da shi. Kuma wanda baya da in ya zo ya sa, kun ga sai ta shi ma sai ya samu ko ita ma sai ta samu, kuma wannan ƙwayar cutar sai ta hau a jikin fata ta yi rami ta hayayyafa ta sa wannan ciwon na ƙazuwa.
To likita, da waɗanne alamomi ake gane wannan cuta?
Shi ciwon ƙazuwa yana da alamomi yawanci guda biyu wanda da su aka fi samu, kuma alamomin nan masu sauƙin sha'ani ne, masu sauƙin ganewa ne. Alamar shi ta farko shine za a fara ganin ƙuraje suna fitowa a tsakankanin yatsun mutum na hannu da kuma duk yawancin gaɓoɓin mutum, wasu ma za su gani a gabansu da kuma a jikin, wani lokaci za ku gani a ciki da kuma a baya. Amma mafi farawan shi wanda ake gane farawan shi da shi shine ƙurajen da za su fito a tsakankanin yatsun mutum. To kuma waɗannan ƙurajen suna da matsanancin ƙaiƙayi har dai daddare za ku ga yawanci mara lafiyan za su ce ƙurajen ba sa barin su su yi bacci. Sannan kuma a wani alama da muke gane shi da shi shine da wuya a ce mutum yana da shi shi kaɗai a cikin gida. Yawanci saboda wannan haɗe kaya wuri ɗaya, za ku gani idan mutum ɗaya ya fara ko kuma da kaluluwa.
Me yasa ta fiye naci?
Tana da naci ne yawanci saboda abu ɗaya cikin uku. Na farko shine dama a yadda halin wannan ƙwayar cutar take, ko ka sha magani daga farko shi ƙaiƙayin yana daɗewa bai warke ba. Wasu ma za ku ga cewa ƙaiƙayin yana iya kai sati 2 zuwa wata ɗaya ana samun ƙaiƙayin. Amma abin da zai sa ka gane magani ya yi aiki shine za ku ga ƙurajen sun fara mutuwa kuma wasu sababbi ba sa fitowa. Saboda haka sai sannu a hankali sannu a hankali ƙwayar cutar ta fita, sannan ƙaiƙayin ke denawa. To dama can a azaliyar haka ƙazuwar take, ko ka ba da magani ƙaiƙayin yana jimawa bai wuce ba. Saboda haka muka yi ma patient mara lafiya bayani cewa gashi za su daɗe suna shan maganin ƙaiƙayi. Abu na biyu kuma wanda ke sa take da naci shine idan aka zo aka ba da magani a gida, amma kuma akwai wasu a gidan waɗanda su ma sun kama ƙazuwar, su ba a ba su magani ba, to an yi ba a yi ba kenan. Saboda ko shi wanda ya zo asibiti aka ba shi magani ko ya warke, in ya koma gida wa'incan wa'inda ba a ba magani ba za su sake ba wannan wanda ya sha magani ciwon. Saboda haka mukan ba da shawara cewa in za a ba da magani a ba kowa wanda ke da ciwon magani a cikin gida, sannan a ɗauki kayan sawa a wanke, a shanya su cikin rana, a goge su ko kuma a sa su cikin buhu mai leda kwana 3 kafin a buɗe, saboda ƙwayar cutar duka ta mutu lokaci ɗaya. To insha Allahu in an yi hakan za a samu sauƙi. Abu na uku kuma wanda ke sa take naci shine idan ba a gane ta ba. To idan ana can ana magani daban ciwo daban, to sai wani lokaci ma sai a wata da watanni har ma shekaru da shekaru ana abin nan. Shi ke sa yake da kyau a zo asibiti a duba a tabbatar da me ke faruwa.
Menene maganin wannan cuta?
Maganinta dai akwai magani da ake amfani da shi, akwai na sha.
Akwai na shafawa, kuma akwai maganin ƙaiƙayi. To amma mafi abin da ya fi kyau shine mutum ya zo asibiti, ko ƙaramin asibiti ce ta primary health care ko kuma duk asibitin da ke kusa da su, insha Allahu in sun je can wurin za a iya ba su magani wanda za su yi amfani da shi kuma su ji sauƙi.
Dr. Nafisatu Abdullahi kenan, ƙwararriyar likita kan cutukan da suka shafi fata a Katsina. Tambaya ta ƙarshe da za mu ansa a cikin shirin na wannan lokacin ta fito ne daga Sanusi Maɗattai da Magaran, wanda ya nemi a yi masa bayani kan bambancin kotun ICC da kuma kotun ICJ. Domin samun amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Farfesa Usman Zunnuren, daraktan cibiyar hada-hadar kuɗi da bankunan Musulunci ta ƙasa da ƙasa, kuma tsohon shugaban tsangayar koyar da aikin lauya Jami'ar Bayero da ke Kano.
Ita ICJ ita ce tsohuwar kotu ta daɗe, saboda ita international community, wato al'ummar duniya, tun lokacin da aka kafa United Nations Organization da aka United Nations Charter, aka ga akwai buƙata a samar da wasu hukumomi da suke kira institution da za su tabbatar da cewa ana girmama kuma ana mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. To don haka naka samar da International Court of Justice, ita ce ICJ, wadda ita kuma aikinta shine ta hukunta ƙasashen da suka fanɗare ma dokar ƙasa da ƙasa.
To akwai misalin irin hukuncin da ita wannan kotu ta yanke?
Akwai misalan hukunce-hukunce da yawa da ta in ka duba hukunce-hukuncen da ta yi nan kusa-kusa da mu, shine hukuncin da ta yi tsakanin Najeriya da Kamaru akan tsibirin Bakasi.
To ita kuma ICC fa?
Ita kuma ICC, kamar yadda sunan ya nuna, International Criminal Court, wato ita kotu ce da take hukunta ɗaiɗaikun mutane, musamman wanda suke kan madafan iko. Wannan an samar da shi ne saboda dalilai da dama. Ɗaya daga cikin dalilan shine cewa idan aka kyala mutane da suke kan madafan iko suka rinka gallaza ma jama'ansu ta hanyar kisa da uzurta musu, to suna wargaza ƙasarsu. Wargajewa ƙasar tana haifar da 'yan gudun hijira wanda za su zo su addabi duniya. Sai ake ganin idan an sami irin wa'annan a matsayin madafan iko, to ya kamata a ɗauki matakin ladabtar da su, tunda a ƙasarsu dai ba za a iya yi musu hukunci ba. Wato ba za a kai mutum can ba sai idan kotunan cikin gida ba za su iya yanke hukunci ba. Ma'ana mutumin shine alal misali shugaban ƙasa, to kaga kotun ƙasar shi ba za ta iya hukunta shi ba akan cewa ya yi laifi. Yawanci irin ƙasashen mu kamar nan Najeriya, za ka ga cewa an ka duba sashe na 308, suna da rigar garkuwa da ba za a iya kai su a gurfanar da su gaban kotu ba. To amma idan aka samu wato wani shugaba ya aikata irin wannan laifuka, ma'ana ya aikata laifuka na yaƙi ko kuma laifukan da yake na kisan ƙare dangi, to idan aka samu dama aka cafke shi aka kai shi gaban wannan kotu, za ta hukunta shi.
To wace shekara aka kafa ita kotun ICC?
ICC a shekarar ta 2002 ne ta fara aiki. Akwai kundin dokar da ta kafa ta, ana ce mata Rome Statute, saboda an tattauna a gurare da dama na duniya, amma a ƙarshe al'amari inda aka karkare shirya wannan dokar a Rome. To a nan aka kammala shi, sai ake kiran shi Rome Statute, shi ya kafa wannan International Criminal Court.
To kuma mai tambayar yana so ya san shin a ina waɗannan kotuna suke zaune?
Wayannan kotuna duka biyu suna a garin The Hague na Netherlands. Ni na samu na je ICC ɗin lokacin da ana shari'a wannan Milosevic a shekara ta 2005, kamar shekara 19 kenan da suka gabata.
Galibin aka yi shari'a wani ɓangare bai gamsu ba yakan ɗaukaka ƙara, to su ma hukunce-hukuncen irin waɗannan kotuna hakan ne?
Su ne ƙarshe, su ne kotunan duniya.
To madalla, Farfesa Usman Zunnuran kenan. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon, da fatan masu sauraro sun amfana da amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Rabi'atu Kabir Runka ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, gaishe ki Rabia, yanzu kuma sai filin gane mini hanya. To a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaba Bola Ahmed Tinubu da ɓoye gaskiya dangane da irin bashin da ƙasar ta ci da kuma yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi. Alhaji Sule Lamido ya ce idan aka yi amfani da alƙaluman da hukumomin gwamnatin suka fitar game da yawan kuɗaɗen da suka tara, to bai kamata a ce akwai gibi a kasafin kuɗin ba.
Ga dai ƙarin bayanin da yi a hirarsa da Zahraddeen Lawan.
Me sabo a Najeriya nan da mulkin Buhari da mulkin Tinubu, duk za su faɗa a duniya a Najeriya ba za ga mutane gaskiya. Saboda haka tun da ba faɗa gaskiya kuma mu ne akan mulkin da duk abin zai ba ne sa a buɗe a fefe kowa da kowa sani. Lokacin mulkin PDP duk abin da ke Najeriya gaba ki ɗaya a waje yake akan fefe kowa sani. Amma han Buhari ya zama cewa yaudara da ainihin propaganda ƙarya shine ainihin wato hikimar mulki. Saboda haka me za faɗa yanzu? In kana maganar cin bashi ko me aka bari yaso yaso ne.
Amma yaya kake kallon tasirin wannan bashi da gwamnatin Najeriya ke karɓowa?
Inda ana ga jama'a gaskiya babu laifi. Ina amanin ina ga wani clip na bidiyo inda kwamitin da nake amani na Senate, a wurin akwai ministan kuɗi, akwai ministan national president ko tsohon gwamnan Kebbi. Duk wasu jami'ai masu kawo kuɗi a Najeriya sun taru. Inda Allah ke cewa to shi ya tambaya an yi bajet na wani shekara na tiriliyan 30. Sannan ya ce jami'an custom da ɓangaren harajin da ake samu da kuma ainihin port da kaza duka gaba ɗaya kaf sun tara kuɗi tiriliyan 50. In ji shi a gabansu suka ce eh, ya ce fine, mun yi bajet na tiriliyan 30. Kun tara tiriliyan 50, ga raran tiriliyan 20, me za a yi da kuɗi kuma a yi bashi akan me za a yi abin nan? Kana rara kenan tiriliyan 20. Haka aka faɗa.
Kamar ita gwamnatin tana kare matakin na sake ciyo bashin da cewa za a haɓaka tattalin arziki musamman ƙanana.
Idan ba kuɗin a yi ake wannan abin ko to shine ga kuɗin kayan kuɗi tiriliyan 20 rara su tana mai amfanin su. Abin jama'a ke ga jama'a daban, abin da ake daban. Wannan shine matsayin Najeriya a yanzu.
Amma ka yi mamaki duk da waccan ankararwa da ake yi wa ɓangaren zartarwa cewa ga fa irin kuɗaɗen haraji da aka tara da yawansu, amma majalisar kuma suka amince a ciyo bashin.
To shi ne mamakin aika ji ko ba ma wannan ba, an ce fa a wancan bajet da aka yi ba an ce an fa ba ma a cikin bajet ba, an ba da aiki na tiriliyan 16 ba cikin kasafin kuɗi, ba kai majalisa ba, ba a tanda ba, amma an ce wannan aikin kai ne ana kai wani matsayin ana cewa na ke wuje wuje na gabas, amma dai magana shine me ake a Najeriya ina Najeriya mu sani ba, don magana shine ba a gabas gaskiya, ga dai abin ya fito kiri-kiri.
Ana ganin a matsayin ku na 'yan hamayya shine a irin wannan gaba ku fito ku jajirce ku nuna wa gwamnati illolin abubuwan da take yi, amma kuma kamar kun yi shiru kun ja gefe, hasali ma rigingimun cikin gida na jam'iyya musamman PDP ya ɗauke muku hankali.
Dan na yarda cewa mun yi amma me shine na yarda a zage mu a ce mun yi shiru mun kasa mun kare, amma ya zake me ba faɗa ba. An faɗa an faɗa an sake faɗa kasa. Na ce babu jahilci babu tsoro sai biyan maka ta ganganci. Na faɗa an faɗa ka ce ka je ka fahimta an maka yadda ba ya zama ka.
Kamar su al'ummar Najeriya kenan?
Yau shi ne da ke mun tambayar kana ina so muke magana. Muna magana kan ainihin aljanu ne a waje? Me zan faɗa sabo, me za faɗa sabo a Najeriya, me faɗa ba?
Amma me yasa kamar 'yan Najeriya har yanzu ba su fahimta ba duk da gashi ana fitowa a faɗa ɗin, me yasa?
Sun ji sun fahimta ba su yadda ba. Ka ce ka banci abu ba ka yadda ba to ya zama ka. Sai ce ga hujja yancin ka ne ka ce ba ka yadda ba. Abubuwan da ake a yanzu inda wani guda da na gama wasan ai.
Me kake nufi da haka?
Abun da ake shi duk duniya ba da ake irin wannan abu na ganganci da son zuciya kiri-kiri jama'a suna gani, amma kuma 'yan Najeriya su ne masu goyon abu. Ka duba ko a social media yadda ake ana cewa APC azaba, APC annoba, amma ga ce ga yadda yaran ƙanana suke kare kare a wajen hamayya gida masu kare APC da PDP ko da NNPP ko a nan arewa ko gane ba. In aka zo kan maganar siyasa to ba maganar ƙasa shine magana kuma sai son zuciya da yarda da wuta. Saboda haka kowa san abin da yake yi.
Yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka a wannan al'amari da ke faruwa a Najeriya, me kake tunanin zai faru nan da wasu shekaru?
To, ina Allah gwada cewa mu zamanin mu mun yi sa'a mun samu shugabanci mai kyan gaske, tarbiyya mai kyan gaske. Mun hau matsayi iri-iri, mun gode Allah. Saboda haka an so yanzu a ba yaran yanzu shugabanci mai kyan gaske ba su yadda ba. Sun ki yadda sun koma kan yaudara kan biyan buƙata domin dai don mulkin Tinubu na mulkin Buhari ya sa a ƙarya kai bashi a gina shi. Domin ka ce Buhari shine mai gaskiya, ko gaskiyar? Ai babu ita. Fayin Tinubu ya hau ya ce malakun lokacin sa ne, ba lokacin Najeriya ba, lokacin sa ne. Muna gani saboda haka me yake so a faɗa kuma? So goben ai tasu ce su matasan yanzu. Ko dai su da cewa gobe din ta san su ta tsaye su gyara ta ko kuma su batta su suka jiwa muka yi kusan mun zo ƙarshe a yanzu.
A baya-bayan nan mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ziyarci ƙasar Chadi a inda suka tattauna da shugaban ƙasar akan yadda za a magance matsalolin tsaro. Ya ka kalli wannan ziyara da shi mai ba shugaban ƙasa harkar tsaro ya je Chadi?
To na sha magana akan Ribadu kuma suka mai zafi. To ba na so a ce ina yi ne akan matsayin sannan mutum, amma shine na damu akan matsayin ɗan Najeriya ne kuma abin da yake Najeriya nan ya dame ni ya shafe ni.
Bisa al'ada tafiyar da je Chadi za ga Chadi shine jami'an sojoji ko ba misan foreign affairs. So ita min tafiya ce ta ainihin sirrin rayuwa akan ainihin tsaro. To irin wannan tafiyar kaji ko ba a buga a jaridu, ba a sa a talabijin, ba a sa a social media, ba a sakawa. Don magana shine fanni biyu inda jin nan renon Faranshi ne. So daga akwai ainihin ƙasashen Faranshi irin su Niger, irin su Cote d'Ivoire, irin su Senegal, irin su Chad, Burkina Faso. Wasu na da alaƙa ta ainihin masu na irin Faranshi. So ko su a me haɗa Najeriya da ainihin Chad, me suke kula ne ne? Ɗaya kenan. Na biyu akwai renon Ingila irin su Ghana kuma gane ba a nan a West Africa da sauransu. A ce Najeriya sun je kaza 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 me suke kula ne abin da kaza kaza saɓanin mu. Da bi sannan akwai ainihin kishi tsakanin Ingila da Faranshi. Za su ce shin me Faranshi take, me take kula ne? Su Faranshi za su ce me Najeriya ke kula da Chadi. Sannan su Ingila su ce me Chadi ke kula da Najeriya. Saboda haka wannan irin wannan tafiya ba a faɗarta. Ba a sam sam tafiya ce ta tsaro a jiya to an san sarka sirri ake yin ta. To amma shi riba da yake kullum shine kawai shi a ga yana abu akan matsayin ya iya saɓanin a'a iyawa a ganta ƙasa. Najeriya akwai zaman lafiya, Najeriya akwai ainihin haɗin kai, Najeriya akwai mai lafiya ƙalau, ana noma ba ta'adda ba sace-sace. Wannan shine aikin jami'in tsaro a matsayin ba da shawara. Amma a diflomasiyyar tsaro ba a buƙata ba a saka rediyo.
To amma wasu za su ce kamar duk sun san da waɗannan abubuwa, wataƙila wani salo ne na yadda ake tunkara matsalar tsaron.
A'a, wannan salo ne kawai na ƙauyenci ban da wasan mai diflomasi ba.
Kana ganin za su iya samun bayanan abin da aka tattauna kenan wataƙila?
Yo karin bayanai ba yana fili an ce ya je ai muka shine tunda an je to me faru? Za a nemi wannan abin ai.
Amma ai wataƙila ba su fito sun faɗi dabarun da aka tattauna ba ƙarara, an dai nuna sun je ne.
Ya ai magana shine ai ai magana shine ka ji ko a tsarin tsaro zuwan ma ga sun je din shine ɗiga kurciya baka cewa me faru ne. Akwai abin da ake kulla.
Mu kalli yankin Arewa, kamar ya kike kallon yunƙurin ƙungiyar dattawan Arewan na farfaɗo da yankin, wanda kai ma ka halarci taro a wani lokaci can na yadda za a tattauna wannan al'amari.
Wato a lokacin nan na yi bayani ga wasu 'yan jarida cewa kowanne akwai lokacinsa. Muna yara muna da manya a gabanmu, su ne shugabanninmu. Muna girma suna tsufa. A wancan lokacin su ne a first 11, kowa ya san me first 11. Saboda haka a wancan su ne first 11 arewa. To a yanzu dattawan nan sun tsufa wasu mutu. Yanzu mu ne yanzu 'yan shekara 70 da wani abu. Wuce mu ne dattawan a yanzu. So mu ne sabbin first 11 na arewa a yanzu. Saboda haka taron da aka wanda ke haɗa kowa da kowa shi na ganin cewa ko da ana maganar tarayyar Najeriya amma maganar shine me matsayin arewa akan wasu abubuwa daban-daban na kan harkar tsaro, harkar tattalin arziki, harkar ba da gudunmawa da kuma samun ribar Nigerian economy. Wannan abu aka tattauna. Saboda haka ina ganin na ke kan zarta cewa wannan first 11 ɗin na yanzu in Allah da zai cimma ainihin burin da yake buƙata. Ana maganar tsari na arewa gabaki ɗayanta kaf tukuna mu samu haɗa kan kunan masu tuna mai sulhu a mafi da bambancin kabilanci, wannan Angas ne, wannan Birom ne, wannan Bulungura ne, wannan Bacama ne, wannan Chakiri ne, wannan Badife ne, wannan dan Fulani ne, kaza kaza ne. Mu haɗa matsayin mutum arewa wato ba da bayan abubuwa da ya sarrafa mu baya. Sannan ba magana addini kaza kaza a cewa mai tare akan arewa da ta Ahmadu Bello, arewar zumunci, arewar haɗin kai, arewa mu gudu tare mu tsira tare. To kaga ai wannan aikin bai yawan gaske ne ba ya cikin wata 3 amma da akwai niyya mai kyau.
Me yake faruwa ne a PDP? Rikicin jam'iyyar PDP kullum sauya salo yake yi.
Fine.
Me yasa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Ina ruwanka kai dan PDP ne, ina ruwanka?
Amma akwai 'yan Najeriya da dama da za su so su ji me yake faruwa.
Ina ruwanka? Eh? Suka turo ka wurina? Suka je ka zo ka tambaye ni? A shi ne kuma kaji ko aikin 'yan Najeriya ne mu zo mu ce a zaɓi PDP. Muna gyare-gyare in Allah za ta gyaru. Mun ga mu zo mu ce a zaɓi PDP. Shi ne aikin su nan gaba. So muna zuwa, za mu zo mu same su.
Amma me ya hana?
Ba na son tsaye gumi, ba na son tsaye gumi kaji ko? In Allah da za mu yi abin da ya kamata. Ba mu gana gaggawa a kansu.
Muna tattauna wannan ka zargi cewa gwamnati suna tafiyar da abubuwa a ɓoye, kamar kuma a PDP a iya cewa kenan kuna ɓoye-ɓoyen abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar, kasancewar jam'iyyar ta 'yan Najeriya ce, akwai buƙatar san haƙiƙanin me yake faruwa a ciki.
Gwamnati ta kowa da kowa ce. Saboda haka babu na ɓoye-ɓoye. PDP ce nan PDP ce. Kuna na APC. So ɓoye ɓoye wajibi ne. Amma a gwamnati ta kowa da kowa ce da Najeriya dole a buɗe a gani. Amma jam'iyyanci ta mu ce ba ruwanka.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan Jigawa a Najeriya. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai an ji ku.